Sai tawagar Marusan Katsina, hakimin gundumar Dutse, Alhaji Lawal Sani Dutse. Mutare a gare ka.
To, Madalla Abdullahi Aliyar Aduwa, tawaga ta gaba tawaga ce ta mai girma Marusan Katsina, Alhaji Lawal Sani Dutse, wanda ita ma tawaga ce ta gidan mayaƙa. Idan aka yi la'akari da irin rawa da sai Marusa Ibrahim suka taka wajen ganin cewar an samu zaman lafiya da kuma ci gaba a ita wannan masarauta. Alhaji Lawal Sani Marusan Katsina, ɗaya daga cikin manya-manyan gundumomi na ke akwai a ita wannan masarauta ta Katsina, kuma ya gaji wannan sarauta tashi ce daga Marusan Katsina Alhaji Sani, wanda ya fara sarauta a shekara ta 1981 har ya zuwa shekara ta 2018. Alhaji Lawal Sani a yanzu shi ne ya wuce a wannan wuri. To, kamar da muka riga muka bayyana cewa babban makasudin wannan sallah ta wannan masarauta ta Katsina, domin an kirkiro da ita wannan masarauta ta Danejin Katsina, wato Mahuta, a shekara ta 1992, a lokacin gwamnan jihar Katsina Alhaji Sa'idu Banda shi ne ya kirkiro da ita wannan masarauta, inda a wancan lokaci Alhaji Abdulkadir Ɗan Mama shi ne hakimi na farko daga gidan wannan zuri'a ta Daneji, zuri'a ta gidan Abdullahi, zuri'a ta gidan Sandau, wanda har yanzu su ne ke jan gabansa a ita wannan masarauta ta Malumfashi da Kafur da kuma ta Daneji. Alhaji Bello Abdulkadir Ɗan Mama shi ne wanda ya gaji wannan sarauta daga mahaifin shi Alhaji Abdulkadir Ɗan Mama, wanda yana ɗaya daga cikin ya'ya na wannan gida na Muhammadu Gobe waɗanda suka taka rawa wajen ci gaban jihar Katsina, musamman ma a harkokin da suka gabaci aiki na gwamnati, aiki na Allah ya wuce. Mai girma gwamna ya amsa. Mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari da mataimakinsa Alhaji Manir Yakubu dukkan sun amsa. Allah ya wuce. Tawaga ta Mahuta, Bello Abdulkadir Ɗan Mama, wanda kuma shi ma bai sha da aiki ba, domin malami ne, kasancewar ya yi karatun shi na bayan sakandare a ƙasashen Pakistan da kuma Saudi Arabia. A gaida Danejin Katsina na biyu, hakimin gundumar Mahuta, Alhaji Bello Abdulkadir Ɗan Mama, wanda a halin yanzu ita ce ke wucewa a wannan wuri. Allah ya rabiya.
To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani kuma kuka ji, mai girma hakimin gundumar Mahuta, Danejin Katsina, Alhaji Bello Abdulkadir Ɗan Mama shine ya gabata da shi da tawagarsa a cikin wannan hawa ya kyau. Shi ma magaji ne a cikin wannan gida da ikon Allah. Alhaji Sagir Abdullahi Inde, wanda darakta ne a hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Katsina, yana ɗaya daga cikin hakiman masarautar Katsina waɗanda suke jikokin Dikko ne a wannan masarauta. Hakimi na gaba shine Jarman Katsina, hakimin tawagar, wato hakimin gundumar Tsiga a ƙaramar hukumar Bakori. Wannan ma gida ne na mayaƙa, domin gida ne gidan dabo waɗanda suka ba da gudunmuwa musamman a lokacin da ake ainihin yaƙi da kansakali domin tabbatar da an samar da zaman lafiya da kuma bunƙasa harkokin noma da kiwo. Kamar yadda aka san masarautar Katsina, masarauta ce wadda ta ƙunshi a Hausawa da Fulani, makiyaya kenan da manoma, waɗanda suka gaji zaman lafiya da ci gaban ƙasa. A ƙarƙashin wannan tawaga akwai shahararren makaɗin nan, wato Attadabai. Ko da yake dattijo baya nan, amma dai har yanzu akwai a kohon shi.
A gaishe ku, tawagar Atadabo, mun gode ƙwarai. A makaɗan Jarman Katsina, hakimin gundumar Tsiga. A gaida Jarman Katsina, Jarman Katsina Alhaji Tukur Idris, a ɗaya daga cikin jikokin Dabo, kuma shi ma a ɗa ne kuma jika ne a gidan Dikko. Saboda haka babu mamaki idan hawa ya kyau na gundumar Tsiga. Hakimin da ke biye masa shine hakimin gundumar Tsagero. Har yanzu dai muna nan cikin gida, wato Alhaji Garba Usman na Gwaggo, wato mai girma a maji daɗin Katsina, hakimin gundumar Tsagero, Alhaji Garba Usman na Gwaggo, wanda shi ma ɗa ne a wannan gida. Kuma gundumar Tsagero gunduma ce wato da kusan tun bayan da ainihin haɓe suka bar karagar mulki, gida ne da ɗan sarki ke tafiyar da harkokin a wannan masarauta, kuma ya gaji wannan sarauta daga ainihin kanin mahaifinsa, wato kanin yayansa Alhaji Abdu Usman, har ta zo gare shi. A halin yanzu Alhaji Garba Usman na Gogo shi ne ke karatowa tare da tawagarsa. A ƙarƙashin wannan tawaga akwai makaɗa da maraya iri daban-daban na Fulani da ma abokan zamansu bare-bari, duka cikin wannan tawaga ta mai girma a maji daɗin Katsina, hakimin gundumar Tsagero, Alhaji Garba Usman na Gogo, da sauran magadai da suke ƙarƙashin jagorancin wannan tawaga. Tawaga ta gaba ita ce ta ɗan madamin Katsina na biyu, hakimin gundumar Ɗaɗɗara, Alhaji Usman Usman na Gogo. Shi ma ɗa ne kuma jika ne daga cikin jikokin Dikko. Ya gaji wannan sarauta daga yayansa Alhaji Ali Usman, wanda shi ne ɗan madamin Katsina na farko a hakimin gundumar Ɗaɗɗara a ƙaramar hukumar Jibiya, wadda take da gundumomi guda biyu, da sarkin arewan Katsina da kuma ainihin ɗan madamin Katsina, hakimin gundumar Ɗaɗɗara, wadda ita ma wannan masarauta an datse ta ne daga ƙaramar, wato daga gundumar Jibiya, sakamakon samun ci gaba na kafa ƙaramar hukumar Jibiya a 1992. A ƙarƙashin jagorancin ɗan madamin Katsina, hakimin gundumar Ɗaɗɗara, akwai magadai a kusan guda takwas. Akwai Galadiman Ɗaɗɗara, akwai Makoyo da ke Riko, akwai Kusa, akwai Daga, akwai Bugaje, akwai Agangaro, akwai Kanwa, akwai kuma Gafurdi. Waɗannan su ne magadan da ke ƙarƙashin wannan hakimi Alhaji Usman Usman na Gogo, hakimin gundumar Ɗaɗɗara. To har wa yau ga mai girma ɗan madami nan yana gaisuwa ga tsohon mai gidansa a hukumar samar da ruwa ta jihar Katsina, kuma mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari. Mai girma ɗan madami, mai girma gwamna da mataimakin gwamna da sauran manya-manyan jami'an gwamnati da sarakuna da ke sama sun amsa wannan gaisuwa da jinjina kamar yadda aka gabatar. A cikin ayyukan da mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi, ba za mu manta ya yi an gani, kuma al'ummar jihar Katsina suna godiya ga irin jagorancin da ka bashi da amanar ka bashi a ma'aikatar ayyukan gona ta jihar Katsina. Kuma mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina ɗa ne ɗan malamai, saboda haka tsohuwar kasuwa wata cibiya ce ta ilimi, musamman a ainihin tun kafin zuwan Usman Dan Fodiyo. Wato cibiya ce ta ilimi inda aka samu manyan-manyan malamai, wanda shi ya fito daga gidan Shehu Malami Ibrahim. Kuma a cikin wannan an yi managartan malamai da alƙalai da sauran makamantansu wanda suka ba da gudunmawa ga ci gaban masarautar Katsina da jihar Katsina baki ɗaya. Hakimin da ke tafe.
Zamfara ta yanzu. A lokacin a daular Sokoto an yi abin da ake ba ni gishiri in baka manda, aka dawo da ainihin yankin Kankara cikin masarautar Katsina, sannan kuma aka ba da Tsafe ta koma lardin Sokoto. Daga nan kuma aka samu Jibiya ta faɗo a cikin masarautar Katsina. Mai girma hakimin gundumar Kankara, mai shari'a Adamu Bello, tsohon alkali ne a kotun tarayya kuma tsohon ma'aikaci ne a ainihin ma'aikatar shari'a ko hukumar babbar kotun jihar Katsina. Mai shari'a mai ritaya Adamu Bello shi ne ke gaisuwa ga babbar ruwa tare da ainihin magadan da ke ƙarƙashin wannan gunduma mai albarka. Kuma a halin yanzu kusan a iya yi muku san barka cewa a bakin gwargwado an samu zaman lafiya a wannan gunduma. Muna fatar Allah ya ƙara tabbatar da wadatacce cikakken zaman lafiya da tsaro a wannan gunduma mai albarka. A cikin wannan babbar rumfa akwai mai girma babban jojin jihar Katsina, mai shari'a Musa Ɗanladi Abubakar. Akwai alƙalin alƙalai na jihar Katsina, Dr. Muhammad Kabir Abubakar. Akwai mai girma Galadiman Katsina, hakimin gundumar Malumfashi, mai shari'a Sadiq Abdullahi Mahuta, a kuma tsohon jojin jihar Katsina wanda ya fi kowane babban joji daɗewa a lokacin da yake jagorancin ainihin babbar kotun jihar Katsina. Hakanan kuma akwai mai girma Wazirin Katsina, Alhaji Barista Dr. Ibrahim Ida a CON, wanda yana daga cikin manya-manyan wannan masarauta.
Alal hakika sun kawo irin ƙarshen irin matsalolin da ake samu na ambaliyar ruwa da aka koka da su a lokuta daban-daban a wannan jiha ta Katsina. To, kamar da muke cewa dai, ita abubuwan da za a sanya a riƙa tuna da ita wannan gwamnati cewa dukkan waɗansu aikace-aikace da ta yi ba aikace-aikace ne waɗanda za a gani a ga kamar aikace-aikace na kwalliya, ayyuka ne waɗanda ke da tasiri tare da ga al'umma na ita wannan masarauta ta Katsina, musamman ma wajen inganta ayyukan gona da kuma samar da ƙananan asibitoci da kuma kafa hukuma ta samar da magunguna wanda yanzu a halin yanzu wanda hakan ya sanya a halin yanzu ana samun ai magunguna masu tsafta da kuma inganci. To, har wa yau dai muna ƙara maraba da mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina kuma kwamishina na ma'aikatar gona da albarkatun ƙasa ta jihar Katsina, Alhaji Kabiru Yakubu. A mai girma babban joji na jihar Katsina, mai shari'a Musa Ɗanladi Abubakar, tare da babban alƙalin alƙalai na jihar Katsina, Dr. Kabir Abubakar, da mai girma Galadiman Katsina da kuma wazirin Katsina, sauran manya-manyan mutane da suka yi irin su mai girma Madawakin Katsina. To, tawaga ce dai har yanzu ta cikin da Allah jama'a mu jama'a tsaro a taimaka ba da jimawa ba babban tawaga ta mai martaba sarki tana nan tafe. Da Allah jama'a a baya.
Malam, malam, da Allah ka ɗan tsaya nan.
Da Allah a tada, a tada wayoyin nan. Da Allah wanda ke bisa wayoyin nan, da Allah a tashi, a tada. A tada. To, kamar da muka riga muka ga muku cewa a yayin da aka sa tawaga ta Sarkin Sullubawan Katsina, to ba da jimawa.
Faro ainihin fadar ta ba a a takaka sarkin baka, sarkin ranar da jama'ar, sai kuma ainihin turi yanan ce jama'a irin masu iri daban-daban yariyo ta adda balandan a ta yanki da sauran makamantan duk kayayyaki ne a da kuma ƙara ba da shawara ta cewa ɗan ruwa an amfani da su to lokacin da ture bai zo ilimin boko, lokacin ake amfani da wani da hakan an ganka ba a riƙe nan ba lokacin irin wannan to kuma san kai irin mutum ba tarihi ko ilimi ya nuna kai ba kowa yana Roma. Saboda haka da zarar amfani da irin wannan zama ko irin wannan yanayin sai ya kare shi ko kuma babbar sallah ya Allah. A bayan har yanzu dai dakaru a na da ke a kaɗan su daban-daban da ba su shakka mai magana ce ta wato akwai kuma ta akwai maharba, akwai kuma ainihin za waɗanda su ne na gidi da kuma halin amin, sai kuma ainihin turi yanan ce jama'a irin masu iri daban-daban yariyo ta adda balandan a ta yanki da sauran makamantan duk kayayyaki ne a da kuma ƙara ba da shawara ta cewa ɗan ruwa an amfani da su to lokacin da ture bai zo ilimin boko, lokacin ake amfani da wani da hakan an ganka ba a riƙe nan ba lokacin irin wannan to kuma san kai irin mutum ba tarihi ko ilimi ya nuna kai ba kowa yana Roma. Saboda haka da zarar amfani da irin wannan zama ko irin wannan yanayin sai ya kare shi ko kuma babbar sallah ya Allah. A bayan har yanzu dai dakaru a na da ke a kaɗan su daban-daban da ba su shakka mai magana ce ta wato akwai kuma ta akwai maharba, akwai kuma ainihin za waɗanda su ne na gidi da kuma halin amin, akwai ɗanju wanda duk da a halin suke a jiki domin ainihin in mataki. Jama'a nan gaba aiki sallah ku dawo baya, kuna ana cewa ku dawo baya, jama'a gaban nan ku baya, ku dawo baya, kai nan su tashi ga Allah ku koma baya, dawo baya. Iyalar mai masarki na Alhaji Adamu ne Kasman ya fara kawo ga shi da muka ce muku mai mataki ya da wani tsari na wani sallan karo a kan dawaki a kamar yadda muke masu akwai jahi, akwai jahi, akwai jahi, akwai jahi jahi ko to wallahu a ara a da yau Juma'a kamar ka sani a ƙwararren ke akwai saboda babu ji babu yaƙin sauran matan babu jahi. Za mu je kai a sa akwai jiya aka saba wani martaba kan tsaye Alhaji Dr. Kudumi Usman CF shugaban ya ta yaron da gaba al'ummar karkasar baki. Saboda haka saurara a kwanni martaba sarki masu kiran tambari yara.
Allah ka ba mu ba su kawo mutum kai kaɗai ne suke ce ba kuran da mai muka sani wanda ba Allah ya ta.
Ita shi ake yi magana ta kuma da san su ɗaya. Na fara zagayawa na faɗakar da mutane, malamai, malamai, da shawara da duk da ke a ko kanmu da kanmu. Kan suna da ƙwarai ƙwarai. Kuma mun bar suka na kan kun suna yin aiki. Wanda ya aiki ba mu yawa. Irin ya nuna ya yawa. Mun bari barela. Barela. Aikin
Gaishe ka majasin Korau.
Ya su gaskiya da take tafiya kullum kullum ka ta hannu hagu da zan ba a da zan tsere da to ne ne in ba da Allah ba.
Gaishe sarkin yaƙi, gaishe sarkin yaƙi.
Allah na son mu samu, Allah na mai kyau, Allah na mai kyau. Ba ka gane mai kyau. Wani dama ƙara kira. Allah ya ta wajen samun nan kullum wata rana ta zo a kai ta. Kullum na ta waye gari. Sai ka je lafiya a wata ba ya kwanta. Allah ya yi kuma ne sama wata.
Ba sawa ɗan wannan. Sawa ɗan Allah.
Saboda haka ina a kan amma da yau Juma'a.
Ba sawa ɗin. Ɗin ba sawa ya matsafa. Gaishe ka sarki. Gaishe ka mai da koro. Gaishe ka majasin Korau. Ka majasin Korau.